Ga kanin labaran. Al'ummar jihar Borno na ci gaba da zaman fargaba bayan tsarewar fursunoni daga yari da kuma tarin namun daji daga gidan ajiyarsu biyu bayan mummunar ambaliya a Maiduguri. Ƙarin 'yanci rana 26 sun sake mutuwa a wani sabon haɗarin kwale-kwale can a Senegal. A karan farko an tafka zazzafar muhawara tsakanin tsohon shugaban Amurka Donald Trump da Kamala Harris ta jam'iyyar Democrats. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, hukumar agajin gaggawa a jihar Borno ta ce har zuwa yau ana ci gaba da samun ambaliya a mafi yawan anguwannin birnin Maiduguri, yayin da ake nuna fargaba baya da aka rawaito cewa dabbobi da dama da fursunoni da yawa sun tsere daga inda ake tsare da su sakamakon wannan ambaliya. To kowanne hali ake ciki? Ga wakilinmu na Maiduguri, Bilyaminu Yusuf, ɗauke da ƙarin bayani.
Ana fargaba cewa daga cikin waɗanda suka tsere a gidan gyara hali akwai 'yan ta'adda da wasu miyagun waɗanda za su yi harfa da zaman lafiya da ake mora a jihar Borno cikin haɗari. Malam Madu Aji na ɗaya daga cikin masu nuna damuwa kan tserewar fursunonin.
Ba wai ruwan ba ne za ga masifa kadai. Yanzu kamar gidan yari da aka ce ya rufta ya fashe, prisoner sun fita. A cikin su akwai wanda mun sani barayi ne, akwai wanda sani mafaɗata ne. To wannan ruftan da yayi kuma an ce wasu sun tsere sama da 200. Illan shi shiga gari za su sace sace zai karu. Wani ma yana da haushi da wani a wannan fitinan zai je sake kawo wani fitina daban.
Akwai kuma namun daji da suka tsere daga gidajen ajiyar saboda yadda ruwan ya mamaye su. Daga cikinsu akwai kadoji, macizai, inda aka kashe wasu daga ciki, wasu kuma sun bi ruwa sun malala. Wannan ma wani tashi hankalin da mutane irin su Madu Abubakar ke bayyanawa.
Tun da gidajen mutane, gidajen gwamnati da sauran gunda ruwan ba a tsammani zai tafi ba ma ya tafi, balle kuma ruwan da yake hanyar gidansu, kaga su ma sun samu hanyar su tsare. So ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan miyagun dabbobi, gaskiya akwai illa tattare da su.
Har yanzu dai akwai wuraren da ke fuskantar barazanar wannan ambaliya, inda yawancin mutane suka haura saman gidajensu domin tsira daga wannan ambaliya. Yakubu Abubakar wani mazaunin unguwar Gwange, ɗaya daga cikin yankunan da suka fi fama da ibtila'in ambaliyar ruwa.
Wallahi yanzu goshin magariba nan na je akwai wasu kaya masu amfani da zan je in ɗauka gida. Ruwa ya kai min har wuya. Ruwan nan sake gangarowa yake yana shiga cikin gari.
Tuni dai mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umara Zulum suka ziyarci wasu daga cikin inda ambaliyar ruwan ya yi barna domin ganewa idanunsu irin barnar da ruwan ya yi domin ɗaukar matakai na gaggawa. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar agajin gaggawa ta ƙasar NEMA ta gaggauta samar da dukkanin ababen buƙatar da ake da su don tallafar rayuwar mutanen da ambaliyar ruwa ta tagayyara a garin Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno. Ambaliyar dai ita ce mafi muni da jihar ta fuskanta a cikin kusan shekaru 30 da suka gabata. A Najeriya, babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya sha alwashin tabbatar da ganin dakarunsa sun kame rikakken dan bindigar dajin nan Bello Turji nan da kankanin lokaci, a wani yanayi da ɗan ta'addan ke ci gaba da cin karen shi babu babbaka hatta a shafukan sada zumunta. Sai dai Musa a jawabinsa gaban manema labarai dangane da hare-haren da dakarun Najeriya ke kaiwa maɓoyar ɓata gari ya ce nan gaba kaɗan za su kame Turji yayin da zai girba abin da ya shuka. Ƙwararre game da matsalar sauyin yanayi da kuma wakilan gwamnatoci da na ƙungiyoyi sun fara gudanar da wani taron kwanaki 3 a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar domin tattauna matsalar sauyin yanayi a yankin Sahel da kuma yammacin Afirka. To sai dai Dr. Musa Hassan Hussaini, jagoran wata ƙungiya mai fafutukar kare muhalli a jamhuriyar Nijar, na ganin cewa akwai buƙatar sauya salo a game da yadda manyan ƙasashe ke tunkarar wannan matsala.
Lalle hanyoyin wanda za a fuskanta canjin yanayi a duniya bai yiwu ya zamanto bai ɗaya, don saboda akwai ƙasashe wanda suka ci gaba wanda su ne ke haddasa canjin yanayin, kuma akwai ƙasashe wanda yanzu ne suke neman su samu hanyar neman ci gaba, kamar irin ƙasashenmu na Afirka, wanda su ba su ba ne ke haddasa canjin yanayi. Mai kuma he zamanto cewa kuma su ne kuma abin da canjin yanayi ke haddasa su ne hishawa. Kamata ya yi ƙasashe irin namu na Afirka taimaka musu ne za a yi musu fuskanci matsalolin da canji ne yake kawo, yadda za su fuskance shi, wanda a turanci ake ce mishi adaptation. In ya so kuma waɗancan ƙasashe masu hannu da shuni wanda su ne suke haddasa canjin yanayin, su kuma a nemi hanyoyi wanda zai sanya abubuwan nan Hayaƙin nan da sinadarai wanda suke saki bisa cikin ayyukansu wanda yake haddasa canjin yanayin, yadda za a samu a rage shi, shine a turanci ake ce ma attenuation.
Kalaman Dr. Hassan Usaini. Rahotanni daga Mali sun tabbatar da sakin tsohon ɗan majalisar ƙasar Idris Sankari, wanda aka yi garkuwa da shi tun a ranar 14 ga watan Agustan da ya gabata. Bayanai sun ce Sankari na cikin ƙoshin lafiya bayan sako shi daga hannun 'yan garkuwar, duk da cewa babu cikakken bayani a kai. Akalla mutane 26 ne suka mutu sakamakon nutsewar kwale-kwalen da suke ciki a gabar tekun Senegal kusa da Mbo, a wani sabon bala'i da aka danganta bakin hauren da ke ƙoƙarin zuwa Turai ba bisa ƙa'ida ba da ya faru a ranar Lahadin da ta gabata. Tuna aka kama masu shirya wannan balaguro zuwa tsibirin Canary da matuƙa kwale-kwale da ke ɗauke da fasinjojin akalla 150. Sheikh Isa Sal, magajin garin Mbo, ya sabanta kira ga lalubo hanyoyin dakatar da wannan balaguro.
C'est un phénomène extrêmement grave.
Wannan al'amari ne mai tsananin gaske kuma mai sarkakiya, wanda kuma har kawo yanzu mun kasa gano hanyar da ta dace domin magance shi. Domin kuwa mun gudanar da ayyuka da dama na wayar da kan jama'a, mun haɗa da limamai, majalisun anguwanni. A taƙaice muna damawa da kowa. Amma abin takaici, wannan al'amari sai ƙara tsananta yake. Babu wanda zai iya bayyana takamaiman abubuwa da ke haifar da wannan lamari. Rashin aikin yi ne ga wasu za a iya cewa haka ne, to amma ga wasu ba haka lamarin yake ba. Misali, duba da waɗanda suka mallaki kwale-kwale da mutanen da suke da aikin yi na mutuntawa, amma suka watsar da komai don shiga cikin waɗannan kwale-kwale mai haɗari don zuwa Turai. Wannan al'amari ne da ke neman raba mu da matasanmu.
Fassarar kalaman Sheikh Isa Sall. A safiyar yau ne aka tafka zazzafar muhawara a karin farko tsakanin 'yan takarar shugabancin Amurka Kamala Harris da ta jam'iyyar Democrat da kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na jam'iyyar Republican. Ka misali ya bibiye da muhawarar ta gudana, ga kuma rahotonsa.
Wannan ce dai muhawara ta farko da 'yan takarar suka yi a tsakaninsu gabanin zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba mai zuwa. A lokacin muhawarar sun taɓo batutuwa da dama, daga ciki har da batun tattalin arziki, wanda ake ganin shine sahun gaba wajen ciyar da ƙasar gaba. A bayaninta, Harris ta zargi Trump da rashin ingantaccen tsarin ciyar da tattalin arzikin ƙasar gaba.
Donald Trump has no plan for you. I am offering what I
Donald Trump ba shi da wani tsari a gare ku. Ina gabatar muku da tsari na na bayyana a matsayin samar da dama mafi inganci ga tattalin arzikin ƙasarmu, in ma ba mu kira shi na duniya ba. Cibiyar masana harkokin kuɗi ta Goldman Sachs ta ce tsarin da Donald Trump ke da shi zai ƙara dagula tattalin arzikin ƙasar nan, nawa kuwa zai ƙarfafa tattalin arzikin ne. 16 daga cikin masanan da suka taɓa lashe kyautar lambar yabo ta Nobel sun bayyana tsarinsa na tattalin arziki a matsayin wanda zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki, kuma a tsakiyar shekara mai zuwa zai gayyato mashasharar tattalin arziki.
Increase inflation and by the middle of next year would invite a recession.
To sai dai a martanin da Trump ya maida, ya ce masana tattalin arziki sun tabbatar da cewar tsarin da yake da shi shine mafi inganci wajen dawo da martabar tattalin arzikin ƙasar. Ya ce na je cibiyar nazarin harkokin kuɗi ta Wharton, mafi yawancin shehunan malaman da ke wannan cibiya suna ganin tsarin da nake da shi shine mafi inganci, tsari ne da zai dawo da darajar mu da arzikinmu da kuma kimar mu a matsayin ƙasa. Zai baiwa mutane damar samun ayyukan yi da samar da kuɗaɗe ga kamfanoninmu da kuma ƙasarmu. Ita kuwa a nata ɓangaren ba ta da wani tsari nata na ƙashin kai na Biden ta kufu, ba ta da wani shiri, ku kalli shirin ta mana, ba ta da shiri.
She doesn't have a plan. Take a look at her plan. She doesn't have a plan.
'Yan takarar sun kuma tafka zazzafar muhawara a ɓangaren da ya shafi bakin haure da kuma matsayarsa a kai. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
Tuba da labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na RFI.
To taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da ka misali, barka da shigowa.
To barka ka dai, Azima.
An gaishe ka.
Na'am, to kin san ajiya ne dai Super Eagles ta Najeriya ta buga wasanta da Rwanda a wasan neman gurbin zuwa gasar lashe kofin nahiyar Afirka da za a yi shekara mai zuwa. To sai dai bayan buga wannan wasa an sama cece kuce ganin yadda Najeriya da ta yi can jaras. To shi kuma mai riƙon ƙwarai horas da ita wannan ƙungiya, wato Austin Eguavoen kenan, ya bayyana cewa aikin shi ya ƙare na horas da ita wannan tawaga, domin wasanni biyu ne kawai aka bashi ya jagoranci ita tawagar. To wanda hakan ya haifar da cece kuce ganin yadda cewa tawagar za ta zauna kenan babu mai horaswa. To amma bayan dawowarsu gida da suka sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, aka sake zantawa da shi, sai ya amai ya lashe game da wancan kalami da yi, inda yake bayyana cewa har yanzu shi ne mai jagoranta ita wannan tawaga, kuma zai tattauna da shugabancin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya MFF game da sanin matsayarsa a baya.
To ai kamis, ka san ita zumar wato mulki zaƙi gare ta matuƙa.
Wallahi to haka za a iya cewa ko Azima, domin da yanzu yana nan zai jira makomarsa, shin za a bashi ci gaba da jagorancin wannan tawaga ko ba za a bashi ba? Domin a jiyan bayan tashi daga wancan wasa da aka mai magana yadda wasansa zai kasance da Liberia na gaba, sai bayyana cewa ba zai iya cewa komai ba domin bai san makomarsa ba a
ita tabbas shi zai jagoranta ko akasin haka.
To yanzu za mu zuba ido mu gani shin shi zai jagorance ta ko ba shi zai jagorance ta ba. Wasanni biyu da ya buga ya jagoranci tawagar ta Super Eagles dai, ya samu nasara ɗaya a gida a Akwa Ibom inda ya doke jamhuriyar Benin da ci 3-0, sai kuma ɗayan wasan da suka yi a jiya kenan tsakaninsu da Rwanda aka tashi babu ci. To ta wani ɓangaren za a iya cewa taka rawar gani, domin a baya in aka duba yadda mashasharar da ita wannan tawaga take fuskanta.
Musamman wasan shi na farkon, yadda kaga a baya Benin ta lallasa ita Super Eagles ɗin ta Najeriya, amma kuma sai ya zama na ƙarƙashin jagorancinsa ita Super Eagles ɗin ta rama.
Haka. To a jiya an buga wasu wasanni a musamman yankin Latin America, inda Colombia ta lallasa Argentina da ci 2-1. Wannan wasa ya ba da mamaki matuƙa. Sai Chile ita ma da Bolivia suka tashi 2-1, sai Ecuador da Peru aka tashi ci 1 mai ban haushi, inda Peru ta sha kashi kenan. Venezuela da Uruguay an tashi babu ci a wasan.
To anan za mu dakatar da kai ka misali, muna godiya.
To na gode.
To ƙwararre game da matsalar sauyin yanayi da kuma wakilan gwamnatoci da na ƙungiyoyi sun fara gudanar da wani taron kwanaki 3 a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar domin tattauna matsalar sauyin yanayi a yankin Sahel da kuma yammacin Afirka. To domin jin muhimmancin wannan taro, Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Dr. Musa Hassan Usaini, jagoran wata ƙungiyar kare muhalli a jamhuriyar Nijar, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Lalle wanga taron dama ce wadda za a haɗa masanaya da yawa wanda suka shahara wajen harka fannin canjin yanayi, kuma dama ce ta duk wanda ke da shawara ta wanda ya san cewa mai karbuwa ce, kuma dama ce za a bada ta duk mai shawara ya bada shawara yadda za a samu a yaƙi magana canjin yanayi.
To anya da yake kuna bin wannan zance sau da kafa, irin matakan da ƙasashen duniya suke ɗauka, musamman manyan ƙasashe da kuma ƙanana, domin tunkara ita wannan matsala. A waɗannan matakan su suka dace ko kuma akwai buƙatar canza salo a game da yadda za a tunkari matsalar?
Lalle hanyoyin wanda za a fuskanta canjin yanayi a duniya bai yiwu ya zamanto bai ɗaya, don saboda akwai ƙasashe wanda suka ci gaba wanda su ne ke haddasa canjin yanayin, kuma akwai ƙasashe wanda yanzu ne suke neman su samu hanyar neman ci gaba, kamar irin ƙasashenmu na Afirka wanda su ba su bane ke haddasa canjin yanayi, mai kuma he zamanto cewa kuma su ne kuma abin da canjin yanayi ke haddasa su ne hishawa. Kamata yi ƙasashe irin namu na Afirka taimaka musu ne za a yi yadda za su nemi su fuskanci matsalolin da canji ne yake kawo, yadda za su fuskance shi, wanda a turanci ake ce mishi adaptation. In ya so kuma waɗancan ƙasashe masu hannu da shuni wanda su ne suke haddasa canjin yanayin, su kuma a nemi hanyoyi wanda zai sanya abubuwan nan Hayaƙi hayaƙin nan da sinadarai wanda suke saki bisa cikin ayyukansu wanda yake haddasa canjin yanayin, yadda za a samu a rage shi, shine a turanci ake ce ma attenuation.
To, Dr. Musa, wannan taro yana gudana ne a daidai lokacin da mafi yawan ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma ta Tsakiya suke fama da matsalar ambaliyar ruwa. Ana iya cewa akwai wata alaƙa tsakanin wannan matsala ta sauyin yanayi da kuma wannan ambaliya?
Ambaliya da muke nan ga samu yanzu tana da halaka da magana canjin yanayi, don saboda ka ɗauki ƙasarmu ta Sahel, maganar ruwa, canjin yanayi yana iya kawo matsala biyu: yana iya kawo ƙaramcin ruwa ko kuma ya kawo ambaliya in ruwa sun yawa. Akwai wani bincike wanda Direction ta Meteo ta nan ƙasarmu ta Niger wadda ta yi, wanda ya kwatanta cewa a yankin Sahel za a samun dawowar ruwa cikin lokaci kaɗan, a yi ruwa da ƙarfi, ruwan ba su samu lokacin da za su shiga cikin ƙasa ba sai su ta gudana, shine ke kawo ambaliya. Kuma ka diba yanayin yadda ake nan ana gidaje, ba a nan ga kula da magudanar ruwa. Kuma shiyoyin ka shigo cikin wani garin, kawai haka ne a barkace suke, kawai kowa kamar share zamana ne ake nan ga harkokin.
Daga ƙarshe, wace shawara za ku bayar domin tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe, musamman na yankin yammacin Afirka da Sahel, sun kare al'umma da kuma muhallinsu daga wannan barazana?
Mutane a ƙara waye musu da kai. Wasu ka zo ka ga gota nan suka maida ta inda za a rinki zub da shara, ƙara sanya gota ma ta ƙara cushewa. Kamata ya rinki tunani wani fasali wanda za a yi ma wata unguwa wanda zai.